Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 16 na marubuciya Maman Muhsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Hussein ne ya ce, amma fa Iman ta iya abinci yarinyar, ba dai hankali ba. Uffan bai ce masa ba, coleslaw ɗin kawai yake ci da spoon. A hankali yana danna wayarsa. Hussein ɗin ne ya ce, ba fa Iman ce ta raba ka da Lawisa ba Yazid. Ka gane wannan. Ni ban san ma'anar wannan fushin da kake da ita ba. Duk ka canja mata ko sakar mata fuska ka daina, abin yana bani mamaki. Wani kallo ya jefa masa, still bai ce komai ba, ya ci gaba da cin coleslaw ɗinsa. Idonsa na kan wayarsa. A hankali ta sake sallama ta shigo, Hussein ya amsa mata, ta ƙaraso tana ajiye jug ɗin da kwaf ɗin, sannan ta zuba musu, tana ba Hussein amsa. Ya ce, sanni Iman, Allah ya albarka, abinci fa ya daɗi. Murmushinta ta mai kyau, cikin muryarta a sanye ta ce, na gode Abba. Yazid ɗin ta zuba ma tana ajiye masa a gefe, bai dai ce komai ba. Sannan ta ajiye mishi a gefe, har ta juya sai ta dawo ta durƙusa kanta ƙasa, muryar tana rawa ce masa, Daddy, dan Allah idan ne maka laifi ka yi haƙuri, ni ban sani ba. Rawar da muryar take yi sosai yasa ta dakata tana sunkuyar da kai ƙasa. Runtse idon sa ya sosai kafin ya ajiye spoon ɗin ya tashi ya bar dining ɗin. Abun ya ba su mamaki daga ita har Hussein ɗin, yayin da ta ji ƙwalla sun cika mata ido sosai. Tashi ce ta fice, bata iya Hussein ɗin magana ba har ta fice, ba wanda ya ce komai a cikin su. Bayan sun gama cin abincin suna zaune falo suna kallon labarai. Shaidi ya bacci tun ɗazun. Hussein ɗin ne ya ce masa, idan baka faɗa min dalilin ka na yin wannan abun ba, zuciyata ta fara zargin ka. Cire idon sai daga TV ya maido kan Hussein ɗin ya ce, ban gane ba. Zargin me kake a kaina? Dole sai ka ji dalili na ko me? Ba ruwanka a cikin wannan abun, ko kana son yarinyar ta raina ni ne? Murmushi ya ce, a'a ko ɗaya. Allah ya wuci zuciyarka, amma Iman bata cancanci wannan abun ba. Yarinya ce karama, zaka jefa mata jin tsoronka. Ko da yake me ya saura? In ta ganka har sauri take yi ta gudu. Da ka bar wajen za ta dawo cikin nutsuwarta. Ni na tafi ne na kwanta bacci. Na bar shi a nan yana kallo har tsawon dare, wanda bai san me ya zaunar da shi har wannan lokacin ba. Sai kawai ya ɗauro alwala yana sallah sake da tare da sake yi wa Allah godiya da ya da masa da arzikinsa wanda ya fi ma na da. Sannan ya je ya kwanta cike da tunani kala-kala a cikin zuciyar shi.
Kwanaki suna turawa suna komawa satuttuka, yayin da satuttuka ke zama watanni. A cikin wata ɗayan da Yazid ya samu kanshi a cikin aiki yana ji a ransa ya samu nutsuwa sosai. Sai dai kuma ba zai ce yana jin kanshi a cikakken mutum ba, saboda zuciyarsa da take cike da wani miki. Ba mikin komai ba ne illa Lawisa. An ce zuciya ba ta mance alkhairi, haka zalika ba ta mance sharri. Shi ba butulu ba ne, har abada ba zai mance halaccin Lawisa gare shi ba. Kuma soyayyarta ba za ta gogu a 'yan shekarun nan ba, saboda ta bar mishi taban da ba zai iya mancewa ba. Duk sanda Shaidi ya ishe shi da tambayar mominsa, ji yake kamar ya tado masa da tsofaffin yanayinsu na shekarun baya kafin faruwar komai. Bai san kwalla tana zubar mishi ba, idan kuma ya tuna amanarsa da ta ci, sai ya ji duk duniya ba wanda ya tsana sama da ita. Wannan halin ya sa shi dole ya daina bari tunaninta yana addabarsa, sai ma ya daina zuwa gida sai weekend, saboda kar Shaidi ya masa maganar momin tashi. Game da tsakaninsa da Iman kuma ba zai iya cewa komai a kai ba, dan lamarin bai shirya masa ba. Ko gidan ya zo daga gaisuwa ba sa maganar da ta wuce haka. An ɗaga bikin Maryam saboda tafiya da ta taso wa mijin nata, amma nan da ɗan lokaci zai dawo a fara hidimar biki, wanda ya rage saura sati 3. A cikin sati 3 ne Iman ke son zuwa wajen mamanta su ga juna kafin sanda bikin zai matso sai ta taho. Yanzu ba laifi ta saki jiki suna waya da Sha'aban, har takan yi mamakin kanta yayin da ta sake da shi. Amma bai rasa nasaba da barkwancinsa ba da kuma kulawar da yake bata sosai. Dan a rana zai mata kira 5. Ka'ida ne ma wannan, har Nusi da Maryam sun sani. Sai ta janta tana dariya. Dan bata san me za ta ce musu akai ba. Har Hajiya ta san da magana Sha'aban, dan lokacin da ta ji labarin ta sha mamaki, ashe Iman za ta iya kula saurayi. Ta mata nasiha da fada akan ta kula da irin alakar da za ta yi. Dan kuwa duniya ba gaskiya, kuma ta ɗauki maganar sosai tana ƙoƙarin kiyayewa. Duk da ya riga ya sanar da ita san ta yake har gobe, bata iya ce mishi komai ba akan maganar, amma za su yi hira sosai cike da ƙauna.
Furtawa ce dai har gobe bata yi ba kuma ba ta da niyya. Sassan soyayya da suke tana matuƙar burge Nusi har Sha'aban ɗin, saboda haka yake jin ƙara ƙaunarta. Komanta mai sanyi ne, daga maganar ta, dariyar ta, murmushin ta har tafiyar ta. To wannan yake sake kiɗima shi a ƙaunarta. Sun zana Jamita da Nusi kuma sun ce yanzu admission ne zai take fafutukar samu kafin a fara shirye-shiryen shiga jami'a. Sun kagu dan su gansa a cikin university, ba ma kamar Iman wadda ta kosa ta fara ganin tana practical. Dan shi ta zaɓa ɓangaren nursing ɗin shi take so. Sai dai da ƙyar idan ba Kano za ta tafi karatu ba, don kuwa shine zaɓin farko da ta saka. Ita ma Nusi can ta saka duk da ba sa son yin nesa da gida. Cikin 'yan kwanakin nan Nusaiba ta fara samun canji daga zuciyarta, tana jin kamar wani sabon lamari yana samun ta kan abokin yayin Hussein. Sai dai bata ga alamar ma shi ya san wainar da take toyawa ba. Iman kawai ta ma faɗawa halin da take ciki. Ranar ta yi mata dariya ta ce, ke da kike cewa tunda kika rabu da Ishaq ba wani namiji kuma da zaki iya buɗe ma zuciyarki, to ya haka da wuri kuma? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, ki bar dariyar nan Iman, yanzu ne na san me ake ji a kan so. Da can hauka nake akan Ishaq wallahi. Serious nake faɗa miki, ji nake kamar rayuwata tana tattare da ya Hussein. Da murmushi Iman ɗin ta mata tana cije gefen baki. Ita kaɗai ta san me ke ranta. Ta ce mata, ki sake haƙuri ni sai ba kina addu'a. Idan Allah ya saka ki zaɓin sa ce sai ki ga ya zo da kanshi. Bana baki shawarar bayyana soyayyar ki tun yanzu. Ki dai saka juriya. Kwanciya ta kan gadon tana rufe idanuwa, tana girgiza kai. Iman ita ma ci gaba ta da gugar kayanta na tafiya Kano cikin kwanan nan. Dan Hajiya ta ce mata da sun yi magana da Dadi za ta tafi. Kila tare za su je su kai ta. Daga kwanciyar Nusaiba ta ce, ina jin zan bi ki Kano don na zama refresh. Saboda zuciyata yanda take min kila na samu nutsuwa. Ta ce mata hakan ma na da kyau, ki yi ma Hajiya magana ko Dadi. Tashi ce zaman ta ce, dan Allah ki masa magana ke kila ya amince. Wani banzan kallo ta jefa mata tana cewa amma ke ma wasa kike. Wai daɗin da ya koma min kamar zaki ce in je in masa magana zaki bi ni? Lallo sai kike raina a ɓaci yanda ya koma mafaɗacin nan. Ina zan iya dosarsa da wannan maganar? Ni rabon da na gan shi ba zan ma iya tunawa ba. Dariya ta mata ta ce, ke da daɗin naki Iman, ai ba mai shiga tsakaninku. Harara ta maka mata ta ce, wani tsakani kuma kin ji ki ko uban tsakanin. Dariya ta yi saboda ganin yadda ta ɗauki abin da zafi. Hajiya ce ta shigo ɗakin nasa tana cewa dariyar me kike ke kuma? Ta ce a'a ni da Iman ne Hajiya. Yo baki je gidan inna Asibin ba? Yi Hajiya, bakin ce can zaki ba? Zama ce bakin gadon ta ce fita zan yi sai ga yayan ku. Shi yasa na dan tsaya. Ko zaki raka ni? Ta ce yau barin shirya dama wallahi zaman gidan ya ishe ni. Yaya ya cika takurawa yanzu wallahi. Iman da gugar da take bayan gaida Hajiya da ta Hajiya ta ce zaki ci ubanki idan ya ji ki. Ke kuma ki je yana falon su yana kiran ki akan maganar tafiyar ki ce. Nayi na yi ya barki. Nayi na yi ya barki idan biki ya zo kya taho yaƙi. Ban san yaushe yanzu da soma kafiya ba. Rauro ta da idanuwan ta ce Hajiya duk bikin fa saura sati 3 dan Allah ki roƙe shi ya bar na taho idan lokacin yayi. Kar ya ce zan yi sati guda. Tashi Hajiyar ce tana cewa maganar da muke da shi tun ɗazun kenan Iman. Ya zan mishi ya kafe ki je kila in kika mishi kuka sai ya barki. Dariya Nusaiba ta ce gashi nan kuwa za ta fara. Ki bari sai kin je wajen sa sannan sai ki fara zai fi miki amfani. Jifar da ta da rigarta cikin kayan gugar da ta goge tana dariya. Hajiya ta buɗe ƙofar tana cewa ni dai na faɗa miki dai. Kuma na fita ko ba sabulu ki je ki same shi sai ku dandale magana. Ficewa ta daga ɗakin tana cewa Nusaiba tana jiran ta a mota. Shafshaf ta shirya tana ma Iman gwalo ta fice. Ta zare dutsen gugan ta rabka tagumi. Wani ke shirin faruwa a cikin mu'amalar su ita da Dadi? Me yasa duk da waɗannan abubuwan ba sa faruwa sai yanzu? Ta san ba ta da wannan zarar da za ta ce masa ya bar ta sai biki ta dawo. A dama ba iya kallon sa take su yi doguwar magana balle yanzu da ya zama mata dodo. Ga wani irin yanayi da take ji idan tana kusa da shi. Yana ɗaga mata hankali.
Kuɗi sun zauna mishi a jikinsa, ya ƙara kyau, kamar a sace shi in yi kwalliya. Ita yanzu wallahi tsoronsa take ji. Ga wani muskilanci yanzu da yake ji, Hajiya kawai ke ganin haƙoransa sai Shahid. Amma da ya gansu zai murtuke fuskar shi. Tashi je ta fito, gidan ba kowa. Maryam ta je amsa project ɗinta a makaranta, daga ita sai yan aiki. Shahid na Islamiyya, ta san yau weekend, dama ya fi zuwa ranar Asabar da Lahadi. Babu kowa a gidan sai shi da Abba Hussein. Kwance yake cikin three-seater, idon sa rufe, kunnen sa waya ce yake amsawa kamar baya so. Sallama ta hankali. Bata ji ko ya amsa ba ko bai amsa ba, ta shigo ta zauna ƙasa daga nesa da shi, cikin sanyin murya ta ce, "Daddy, na kwana." Bude idon shi ya zuba mata su yana kallon ta. Kallon juna suke na 'yan sakan, ba shiri kowannen su ya janye idonsa. Jikinta ta ji yana rawa, rudewar da bata san ko ta meye ba ta kama ta. Sake sunkuyar da kai ta yi, sai murza in yatsunta take. Jita ya ci gaba da wayarsa hankali kwance, wanda sai da ta natsu ta gane da mace yake wayar. Ta kwashe kusan minti 30 a nan sannan ta ji yana cewa, "Kawai ki bani wasu 'yan mintuna, zan sake kiranki. Okay, bye." Yana sauke wayar ya sake tsare ta da mayan idanuwansa wanda suke haukata dukkan wani nutsuwarta da kwanciyar hankali. Ba ma ita ba, duk wanda ya wannan kallon in dai mace ce sai ta rasa gane kanta. Gabanta ne yake faɗuwa, ji take kamar ta zura a guje. Kusan minti 5 bai ce komai ba, kallonta kawai yake. Yayi matashi da hannunsa guda. Jikinta sosai yake tsuma, ta rasa inda za ta saka ranta ta ji sanyi. Wannan kallon yana masifar tsumar mata da jiki, ba za ta iya juriya ba. Nan da nan idan ta yi raro, hawaye suka fara zubowa. Babu shiri, ba tare da ta shirya ma hakan ba. Numfashinta yana sama da ƙasa kafin kukan ya kubce mata, sai ta tashi da sauri za ta fice, tana toshe bakinta. Sosai jikinta yake girma, tana buɗe ƙofar za ta fice sai ga Hussein sun ci karo. Zagaye shi tai za ta fice, ya saurin damƙe hannunta a cikin sauri, yana da ita baya. Sai lokacin ya rintsa idanuwansa da suka canja kala lokaci guda. Hussein ya tsare ta da kallo. Kasa riƙe kukan ta sai ta durƙushe bakin ƙofa ta saka kanta cikin gwiwa. Tana rera kuka mai matuƙar saka zuciya rauni. Juyawa yana kallon Yazid ɗin wanda har lokacin bai buɗe idonsa ba. Ya ma rasa da wa zai fara magana a cikin su. Sai ya kalli wannan, sai ya kalli wannan. Haka yake. Ya kasa hana ta kukan. Janta yayi cikin falon ta zube kasa tana ci gaba da kukan mai ratsa zuciya. Duk taurin kanka dole ka ji wani iri a ranka idan kana jin kukan. Sai da ta mai da sannan Hussein ya lallashe ta cikin tattausan lafazi har ta yi shiru, sai shashsheka kawai da take yi. Ta tayi za ta tafi, ya ce mata, "Aiki ya sanya ki ne?" Ta girgiza kai, murya da shi ta ce, "Hajiya ce ta ce na zo, yana kira na, to na zo kuma bai ce min komai ba, na gaida shi ya shiru ya ƙyale ni." Dan murmushi Hussein ya ce, "Je ki abinki, sai ya sake neman ki. Zo nan." Ya katse Hussein ɗin da faɗar haka. Jiki na rawa ta da ta zauna inda ta tashi. Tashi ya zaune, idan sai ya ja kaɗan sai rufewa suke suna kullewa, fuskar ba fara'a ba kuma walwala. Muryarsa a kaushe ya ce mata, "Kukan uban me kike muni? Dukan ki ne ko ko zagin ki ne?" Bakinta na rawa ta ce, "A Daddy, ka yi haƙuri. Wato iskanci ya saka kika sani a gaba kina kuka kamar yarinya karama ko?" Hawaye ne suka sake dawo mata, tana sharewa. Ta sake bashi haƙuri. Dogon tsaki ya ja. Hussein da ya zama ɗan kallo wannan masifa ta lokaci guda da Yazid ya koma. Bai san kanta ba. Ci gaba da mata faɗan ya cewa, "Tashi ki ban waje kafin na tattaka ki." A hanzarta ta tashi ta fito tana sakin wani kukan. Hussein ne ya kasa yin shiru yana kallon Yazid ɗin ya ce, "Yazid, idan son yarinyar nan kake, gara ka daina azabtar da ita na masifar ka. Haba, wannan ai zalunci ne, ka addabi rayuwarta. Babu magana mai daɗi tsakaninku sai faɗa. Zaka saka mata tsanarka kan dole wallahi." Cike da haushi ya ce, "Ta tsane ni ɗin mana, ai ni haka nake so, kuma na rasa wanda zan so a duniya sai wannan abar. Amma ka gama da ni wallahi. Yar cikin tawa zan so Hussein, gaskiya kwakwalwarka ta samu matsala." Ya mai da kanshi ya kwanta yana rufe idonsa, yana jin zuciyarsa tana kai kawo. Tana duka sosai har sai da ya ɗora hannunsa a saman kirjinsa ko ya samu rangwame. Murmushi Hussein ya ce, "Allah ya kyauta gaba. Na ga baka cikin yanayi mai daɗi, in ka sako ma yi maganar." Ya shige ciki ya bar masa a falon.
Ina rana a ɗaki ta yi, sai dai ta yi kuka ta gode ma Allah har kanta ya ɗauki wani makirin zafi. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ta. Gashi tun break ɗin safe bata sake cin komai ba har yamma. Maryam ta dawo bata neme ta ba, ta zaci tare suka fita da Hajiyar. Sai dare da Sajiyar suka dawo ni sai bata same ta a cikin wannan halin. Hankali tashi ta je ta kira Hajiyar suka taho. Sanda suka shigo amai take a toilet sosai, tun tana amayo wani abu har ya koma ba ta fidda komai, sai yunƙurin aman take kamar za ta sheƙa. Hankalin Hajiya ya tashi ainihin cikin ruɗewa ta ce Maryam ta kira Yazid a waya. Ta kira sa baya kusa, yayi nesa da gida, amma ya ce a kai ta asibiti zai same sa a can. Direba aka kira ta da mota, Hajiya ta kamo ta suka taho, aka bar Maryam ɗin a gida. Su da Nusaiba ne da Hajiya suka kai ta. A gaggauce aka anshe ta aka bata gado kafin likita ya shiga ƙoƙarin sa a kanta. Tagumi Hajiya ta buga, sai Nusaiba ce ke bata baki. Yau ta tabbatar da irin ƙaunar da Hajiyar ke yi wa Iman, duba da yadda hankalinta ya tashi. Tana kuka akan ciwon Iman ɗin. Sai da ta ya ji abin da ya dace a kanta, sannan sai Yazid shi da Hussein suka iso. Bin bayan darta suka yi zuwa ofis, ya musu bayanin ulcer ce gare ta, ita ta ja mata ciwon ƙirji, sai kuma zazzaɓi da ciwon kai, kuma alamun ta sha kuka ne shi yasa. Amma insha Allah komai lafiya lau, da ta farka ta ci abinci za ta warware. Magunguna.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.